Da kai ba. Wani ya samu Imamu Qaqa rahmatullahi alai, yana cewa in qulta li wahida tasma'a minni ashara, in ka mun bakar magana ɗaya zan gaya maka 10. Sai ce in qulta li ashara lam tasma'a minni wahida. Ni kuma in kai bakar magana 10, insha Allah ba za ka ji ƙwaya ɗaya daga bakina ba. Shi ya ce in an yi ɗaya baka zai yi 10, shi kuma ya ce in aka masa 10 shi kuma ko ɗaya ba zai yi ba. Wani ya samu Imamu Sha'abi rahmatullahi alai, ya ce anta munafik, anta fasik, anta zalimun. Sanda ya kammala sai ya ce in kuntu kama qulta fa ghafara Allahu li, wa in kuntu lastu kama qulta fa ghafara Allahu lak. Idan duk abin da ka bayyana tare da ni haka nake, to ina roƙon Allah ya gafarta mini. Idan kuma abin da ka faɗa a kaina zuƙi ta malla ne, ƙarya ka mini, to ina roƙon Allah kai kuma Allah ya gafarta maka ya yafe maka. Rayuwar tana da sauƙi. In mutum iya da ɗabi'u na ƙwarai, a duk halin da ya samu kansa yana iya daurewa ya yi manejin kansa ya ba da amsar da ta dace. Don haka rahamar aiko fiyayyen halitta sallallahu wajibi ne abin da muke koyi da shi wannan na rahama ɗin, magidanci ya zama mai tausayi akan ɗansa da ya haifa, uba ya tausaya wa ɗansa, miji ya zama mai tausayi da jinƙai zuwa ga matarsa, matarsa ta riƙa tausayi da jinƙai gare shi da 'ya'yansa, malami ya zama mai tausayi zuwa ga almajiransa, mai da'awa ya zama mai tausayi a lokacin da yake karantar da mutane. Mu daina karantar da mutane kamar muna so mu gansu a wuta, mu riƙa karantar da su muna da tausayi da jinƙai a zuciyarmu. In wani ya ɓata a hanya, ba murna muke ba, hankalinmu zai tashi ne mu rarrashe shi don ya dawo ya bi hanya. Amma lokacin da mai karantar da addini ya zama buri yake kai mutane zuwa ga wuta kullum, to wannan bai zama akwai jinkai a karantarwa ba. Hatta a cikin fatawa, in mutum zai ya zama mai jinƙayin an tambaye shi ga irin halin da jama'a suka samu kansu, in za ka yi fatawa ka zama mai tausayi ga jama'a. Addini ba wai yana zama daidai ne in an tsananta fatawa ba, a'a, yana zama daidai ne in fatawar ta zo da me ta dace da shari'a. Dukkan karantarwar musulunci wallahi sauƙi ne da tausayi a cikinsa. Dukkan karantarwar addini ba inda kake raba shi da jinƙai. Ga hadithi: ma khuyyira Rasulullah baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman, fa in kana ithman fa huwa ab'ada an-nas min. Kamar yadda hadisin yake a Bukhari, hadisi na 3560, cewa fiyayyen halitta ba a taɓa bashi zaɓin al'amura biyu ba face kullum ya zaɓi mai sauƙi a cikinsu, matuƙar mai sauƙin nan halal ne. In ya zama kuma haramun ne ko akwai laifi, to ya fi kowa nisantar laifi. Da wannan Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi ke cewa duk inda mai fatawa zai fatawa, in aka samu ƙarfin dalili, wannan ya tsananta, wannan ya sauwaka, kuma ƙarfin dalilin daidai wa daida ne, ya ce to a ba mutane fatawa mai sauƙi ba mai tsanani ba. Inda za a kauce wa sauƙin sai dan ya zama cikin sauƙin akwai shubuha, to anan kuma addini yana toshe ƙofa ta shubuha a koda yaushe. Amma matuƙar akwai dalili, yace dan asalin addini akan sauƙi aka gina shi, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kamar yadda yake Bakara aya ta 85, 185. So da haka addini dukkaninsa dan sauƙi ya zo. Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar. Duk addini ya zo ne kawai ya ja mana amfani, ya raba mu daga cutuwa, a nisantar da mu daga cutuwa. Don haka ɗabi'a ce ta malami mai karantarwa, mai fatawa, mai da'awa, mai limanci, ya zama iya da sauwaƙa wa al'umma, matuƙar sauƙin nan yana da asali a addini wanda yake tabbatacce. Ko fatawa ne, sai a duba menene yake da sauƙi ga al'umma wanda ya dace da shari'a. Kuma mu kaucewa yin sauƙi da zai kawo tasahuli, shine ya zama dukkan addinin kuma an yayyanka shi an yadda shi. A'a, ya zama in sauƙin yana da asali da nassi da ya goyi bayansa. Amma kawai ya zama kuma targeting komai bulus muke nema, wannan kuma ba tsarin addini ba ne. Matukar sauƙin akwai dalili tabbatacce da shari'a ta yi, to a yi sauƙi. Duba sauƙin addini: in kai tafiya an baka sallan ƙasaru, azumi zai wahalar da kai, ajiye azumin wata Ramadana. Duka menene? Sauƙi ne. Ba ka da lafiya, ka yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta, sauƙi ne. Wanda ya zama dattijo ba zai azumi ba, an ɗauke azumin a kansa. Duka wannan menene? Sauƙi ne. In ka duba dukkan karantarwan addini.
Hatta a rukunan musulunci sai ka ga nau'in tausayi da jinkai. Musulmi yake tafiya, za a kashe shi, aka ce kai musulmi ne, ya ce a'a, wannan ya sa ya yi ridda? Matukar ya faɗa don ya kuɓutar da ransa dai, bai yi ridda ba. Mai dalili? Duka rahama ne na addinin musulunci. Ya faɗa don ya kuɓutar da ransa ne, shikenan, rahama ce ta addini, matuƙar ba itikadinsa ba ne haka. So yana da muhimmanci almajirai, ɗaliban ilimi, manya-manyan malamai, duka ya zama mu zama masu tausasawa a mu'amalanmu da mutane, tausasawa iyalanmu. Ya zama duk 'ya'yanka kana da tausayi gare su. Mu 'ya'ya mu zama muna tausayin iyayenmu, muna da jinƙai zuwa gare su. Daga cikin waɗannan ɗabi'u na tausayi akwai abin da ake kira insafi. Insafi wani ɓangare ne na tausayi da jinƙai. Ma'anan insafi shine ka saukar da mutane a wurin da kake so a saukar da kai idan ka samu kanka a irin halin da suka samu kansu. In mutum ya tunkare ka da damuwa, kana sauraron sa, ka kaddara yau kai ne a matsayinsa ka zo da damuwa, yaya kake so a mu'amalance ka? To sai ka mu'amalance shi haka. In a fatawa ne, yadda kake so a maka fatawa, in ka samu kanka a hali irin nasa, to haka za ka masa. Duk ɗan adam yana so in za a masa abu a masa da jinƙai da tausayi. To kai ma ka mu'amalanci mutane da adalci, al'adil wal qist ma'ar rahama, tare da tausayi a cikin wannan adalci din. Insafi, duk wanda ya mallake shi ya samu wani ɓangare ne na imani. Dan asar da ya zo shi akwai mawquf, akwai marfu'. Marfu din ya zo shi ma akan ingantacce ne, yana karantar da mu cewa daga cikin al'amura da za mu cika ya zama imaninmu ya cika cif cif shine akwai insafi. Wanda ya samu insafi to ya samu cikan imani, shine adalci tare da tausayi a cikinsa. Ka riƙa mu'amalantar mutane yadda kake so a mu'amalance ka. Ka zauna da iyalanka da 'ya'yanka yadda kake so kai in kai ne ɗan ko iyali, haka za a zauna tare da kai. Na daga cikin ƙa'idodi na tausayi da insafi a rayuwa mu da juna shine mu kiyaye wasu abubuwa kaman haka. Suna da yawa, sai dai saboda lokaci bari na kira ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko abin da ya kama da haka. Na farko daga cikin ƙa'idodin tausayi da insafi a addini shine anna ma sabata bi yaqin la yazulu illa bi yaqin. A mu'amalar mu da juna da karantarwa, dukkan abin da yaƙini ya tabbatar da shi, to babu abin da yake kore shi sai yaƙini. Min babil misal, dukkan mutumin da ya tabbata cewa shi adali ne, ba mu da ikon kore adalci gare shi sai da yaƙini. Dukkan mutumin da muka amince ya tabbata shi musulmi ne, ba mu da ikon kore shi a musulunci da zato sai da me? Sai da yaƙini. Ba a kore yaƙini da zato, yaƙini ne kaɗai zai iya koren yaƙini. Dukkan wani mutum da ya tabbata cewa ya barranta daga wani abu da yaƙini, ba ma tabbatar masa da wannan laifin sai da yaƙini. Shi yasa ko da a dokar ƙasa ne, almuttaham a Najeriya a ƙa'ida is innocent har sai lan da ya je gaban kotu, kotu ta yanke hukunci cewa shi mai laifi ne. Amma kawai zargi, allegation, bai sa ka cire mutum daga babin mai daidai ya koma zuwa ga mai laifi har sai lokacin da alkali ya tabbatar da cewa wane mai laifi ne. Duka wannan ya cikin menene? Iya cikin qawaidul insaf. A babin addini, mai insafi bai da gaggawan kore mutane daga imani ko addini. Mu duba hadisin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Hadisin iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 952. Fiyayyen halitta ke cewa babu wanda zai kiyaye alwala sai mumini. Kiyayewa biyu. Bangaren kiyayewa na farko, mutumin da zai yi alwala cikakkiya yadda Qur'ani da sunna suka karantar, yayi bismillah, ya wanke hannu, ya kuskura baki da sheka ruwa, ya wanke fiska da hannayensa, ya shafa kai da kunnuwa, ya wanke kafa. Na biyu, mai ƙoƙarin riƙe alwala, bai cika zama ba alwala ba. Fiyin halake cewa babu wanda yake kiyaye wannan sai mumini. Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi na sharha kai, ya ce a fahimtar mu da wannan hadisi, duk mutumin da ya cikakkiyar alwala yayi da'awar shi musulmi ne, ba ma kore shi a musulunci. Saboda me? Saboda hadisin la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Na daga cikin muhimman abubuwa na tausayi da jinƙai da insafi shine mu kiyaye yin kuskure a wajen yin afuwa ya fi sauƙi a wurin Allah da yin kuskure a wajen uquba.
Kullum ka yi kuskure na afuwa shi yafi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi kuskuren ɗaukan azzalimi a matsayin adali shi ya fi sauƙi da ka yi kuskuren ɗaukan adali a matsayin azzalimi. A musulunci, ka yi kuskuren musuluntar da wanda ba musulmi ba ya fi sauƙi a wurin Allah da ka yi kuskuren kafirtar da musulmi. Kullum a same mu yin kuskure a afuwa ya fi sauƙi a wurin Allah akan yin kuskure a cikin uquba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Hatta idan kai hukunci akan wani mutum, kana ga musulmi ne, amma sai zama iya cikin munafikai, munafikai kuma da suke kufurul akbar ko nifaqul akbar, hatta a wurin Allah shi yafi sauƙi da kai gaggawan koransa a cikin addinin musulunci. Fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, ga hadisi nan a Muslim, hadisi na 61, yana cewa: "Man da'a rajulan bil kufr aw qala aduwallah wa laysa kadhalik illa hara alayhi." Duk mutumin da ya kalli wani ya ce kai kafiri ne ko kai makiyin Allah ne, sai kalmar ta samu shi ba haka yake ba, Annabi ya ce za ta dawo kan wanda ya faɗa. Amma babu nassin da ya ce in ka ga mutum a gefen masallaci sai ka ce ruwan alwala kake nema, sai ya ce a ni ba musulmi ba ne, kana da laifi? Wannan husnul zanni da ka masa, baka da laifi a wurin Allah. Ka ga alamar sa kaman iya neman ruwan alwala, sai ka ce a ga wajen alwala, sai ya ce a shi ba musulmi ba ne. Kaga da ya ce shi ba musulmi ba ne, yanzu yaƙini ne, ya tabbata ba musulmi ba, tunda ya faɗa da kansa. Amma kai kamar kyakkyawan zato, wannan ya fi sauƙi da mutum ya zo barin alaka ce kai ni ban yadda da musuluncinka ba. Wannan ba addini ba ne. Shi yasa nassosi da dama sukan bayyana falalan shigowa da mutum addini da hujja ya gamsu, amma ba inda suke bayyana maka ƙararren falalan kafirtar da wani. Shi yasa a ƙa'ida mu kiyaye, yana da matuƙar muhimmanci, wanda wannan shi zai kai mu na uku akan magana, shine at-tahaffuz an takfiri fardin bi ainihi aw la'anihi. Mu riƙa kamewa daga gaggawan kafirta junanmu. Wannan ya zama ruwan dare a yanzu. Magabatanmu na kware da dama sukan nisanci aikata wannan. Yanzu a cikin matsala, hatta matsala ijtihadiyya, ga wanda ya kai yayi ijtihadi, idan ya sai a ce ya kafurta. Wanda Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa anna mazhab ahli sunna wal jama'a la yarawna ta'thiman liman ijtahada fil masail kulliha min duni tafriqin bayna al usul wal furu', faman istafraga wus'ahu wa kana ahlan lidhalika fa huwa bayna ajri wa ajrayn. Mu duba mujalladi na 13, namba na 125. Yace mashaba da magabatanmu na ƙwarai da suka bi fiyayyen halitta suke bi shine wanda ya ijtihadi kuma ya kai yayi ijtihadin, ko da kuskure yayi a cikin usul ko furu, ba a kafirta shi. Me dalili? Yace in dai matakinsa ya kai, in ya dace ijtihadin lada biyu, in yayi kuskure lada ɗaya. Qur'ani ya ja hankalinmu: idza ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan tabtaghuna aradal hayatid dunya. Mu duba sababin nuzul na ayar Suratul Nisa, aya ta 94. Mu duba dalilin saukanta. Kawai sahabbai sun zo yakan wasu, suna yaƙar su, za su karɓi ganima. Wani ya ce shi musulmi ne, suka ce ba su yarda da musuluncinsa ba. Akan wannan Allah ya saukar da aya, saboda suna kalubalantar addininsa. Su kuma suna ga ya ɓoye ne ya bayyana don me? Don ya kuɓuta da ransa da dukiyarsa. Amma duk da haka Allah ya ja kunnensu. Ƙarƙashin wannan al'amura, iya daga cikin muhimman al'amura da ya dace mu kiyaye, wanda is very important, shine wani na iya aikata aiki ne na kafirci, amma doesn't mean cewa automatically shi ya zama kafiri. Saboda me? Akwai bambanci tsakanin takfirul mutlaq da takfirul muayyan. Muna iya kallo mu ce duk wanda ya aikata kaza kafiri ne, amma wannan bai ilzamin kuma wane da ya aikata ya fita a musulunci. Gaggawan yin takfirul muayyan kawai, wanda ya kaza kafiri ne, kuma ai ilzami, asali aqida ce ta khawarij. Alhukumu bil lawazim da kuma alhukumu alal qulub. Mutun ya zauna ya bayyana zukatan mutane, wallahi wani ba don Allah yake ba, wallahi wani duniya yake nema, wallahi wani kaza ne. Ka zauna ka riƙa fassara abin da ke zukatan mutane ba aikin ka ba ne. Allah ne kaɗai ya san me ke zukatan mutane. Bai zama ilzami don mutum ya aikata kafirci cewa automatically wannan ya fitar da shi a musulunci, ba haka ba ne. Akwai mawani'ut takfir, sai an samu fa iqamatul hujja wa izalatu shubuha. Iqamatul hujja din na a tabbatar akwai ilimi da yaqini yayi abun. Na biyu kuma an kore shubuha.
Shubuha akwai aljahal na hana a kafurta mutum, alkhata na hanawa, al'ikra na hanawa, at-ta'wil yana hanawa. Hatta adam wusulin nas, kai ka san wani nasi shi bai sani bai, yana iya hanawa. So addini yana da tsari, kuma ba aiki ne na mai da'awa ka zauna ka kira sunan mutum ka kore shi a addini ba. Saboda me? Ba a duk kankantan yaƙini, duk kankantan shakku, ba a cire musulmi a addini. Kuma aikin mai addini shine kiran mutane zuwa ga addini da gyara kurakuransu. Ba wai aikinsu shine raba masauki, wane dan wuta ne, wane dan aljanna ba. Ba aikin masu addini ba ne. Aikin su ne magana akan ayyukan mutane, ba kiran sunayensu ana musu hukunci akai ba. Wani babban malamin hadisi a Saudi Arabia, wannan gaba da gaba yake gaya mu wani ma magana, yana bayanin irin zafin kai na matasa. Wani lokaci wani matashi ya tare shi, sai ya ce masa, wai an ce kai muhaddith ne? Ya ce ana talib fil hadith, ya gaya ma. Sai matashin ya ce wai yana so ya masa bayani, da fefa a hannunsa da biro, yana so ya fara ta hakikin hadisi, a mar bayani, zai taking notes, zai je fara inganta hadisai. Sai malam ya ce, me za ka yi? Ga su Sheikh Muhammad Nasir sun yi aiki a kai, su Sheikh Ahmad Shakir su kaza kaza, ba za ka dogara da aikinsu ba? Sai ya ce suna da tasahuli, shi bai da aikinsu na ta hakiki ba. Ana cikin wannan halin sai ya juya ya ce wa malamin kuma, ya Sheikh, ma za ta ƙul an kaza? Sai ya kira wata jama'a da suke da'awa ta musulunci, sai ya ce masa, me za ka faɗa akan jama'atu tabligh, sun musulmai ne ko kafirai? Sai na farko malam ya ce yana daga cikin kuskure haɗa dukkan jama'a mata kuɗin goro. Shi Allah kansa a kiyama yakan yi hukunci da mutane ɗaiɗai ne, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kuma Allah ya bayyana imani da aiki na ƙwarai a ciki. Sai ya ce to kula ga wannan, Allah yakan yi hukunci da mutane a ɗaiɗaiku ne. Kana iya samun wata jama'a tana kan bata, amma tana da awar addini, a cikinta akan samu na ƙwarai. Wata kuma tana kan daidai, amma a cikinta sai a samu na banza. Sai ya juya ya kira wata jama'a, sai ya ce ahum min ahlil janna aw min ahlin nar? Malamin sai ya ce lastu malikan. Ya ce waye Malik? Ya ce huwa khazinun nar, shine mai gadin wuta, shi yake da sunayen yan wuta, ni wallahi ba ni da sunayen yan wuta a wurina. Wato mutane sun daina shagaltuwa da kan, sun fi damuwa me za a gaya musu akan wasu. Kai kana tambayan wai wani dan wuta ne ko dan aljanna, kuma a haka kana da'awar kai mai addini ne. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon sifatuwa da kyawawan ɗabi'u. Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kuma ba mu ikon jin tausaya wa juna. Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ya kawo maganar Imamu Ahmad bin Hanbal ƙarƙashin wannan. Yace Imamu Ahmad yukaffiru maqalatal jahamiyya, kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, volume na 23, namba na 436, cewa yana kafirta maqala na jahamiyya, wa ma'a dhalik lam yukaffir ahadan minhum bi ainihi, lal ma'mun wala siwa. Hatta al ma'mun dake da'awar khalqul Qur'an ya kafirta maganganu, amma bai kafirta shi ba. Me dalili? Saboda akwai bambanci tsakanin takfirul mutlaq da takfirul muayyan. Ka bayyana kaza kafirci ne a da'awa daidai ne, bal ma wani lokaci wajibi ne, amma wannan bai ilzami kuma ka ɗauka ka ce wane da ya kai tsaye ya zama kafiri. Mu kiyaye wannan, mu takaita akan abin da shari'a ta karantar da mu. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.